Bello Turji da shi da Ɓaleri sun fito sun ƙaryata sojojin Nijar na cewa da suka yi sun kama Ɓaleri da mutum 60. Wannan abu ne mara daɗi, kuma zan sa muku bidiyon ku gani. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba, ko in ce murna ta koma ciki. Amma abin da muka sani shine idan ka fi ƙarfin mutane, baka fi ƙarfin Allah ba. Kuma duk wanda ya ce zalunci ne aikinsa, wallahi yana da limit. Saboda akwai azzalumai da aka yi a faɗin duniya wanda sun fi ku, sai da Allah ya kawo ƙarshen su. Idan ba mutuwa akwai tsufa. Akwai ran da za a ce ku ɗau bindigan ku je ku kashe wani ma, wallahi ba za ku iya zuwa ba. Jama'a, ku kalli wannan bidiyon.
Sunana Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na ji wani labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammadu, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanar Kanal ko Ɓalere yake. Da wannan bawan Allah muna roƙo ga mai girma Abdurrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri, ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, bari in Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi Ga shi ka duba.
Gani ga yi da Allah wa. Gani ga yi da Allah wa. An ce an kama Baleri.
Wanda duk ya san Baleri ya duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama, waye waye.
To ga Baleri
To yanzu dai wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, da talakawa da mutanen gari da kowa, talakawa ne ake kamawa a kashe, a zo a ɗaure, a ce an kama 'yan ta'adda. To an ce an kama Baleri, gashi ga Bello Turji. Kai gwamnan Maraɗi, kai da ka fito kace ka kama Baleri, gashi ga Bello Turji, kuma ga al'ummar Bello Turji nan muna tare. Don Allah ku ji kunya, wannan abun kunya ne kuka yada. Kun zo kun ce wai mutum an kama mutum 66. To mu 'yan bindiga ba mu karewa, sun gene halal. Don hakan ga da ku da jami'an gwamnatin Najeriya kuna ta zuwa kuna ta ƙarere kuna kashe talaka. Wannan abun da kuke yi bai yi ba. Ga Ɓaleri. A saboda haka muna tunatar da ku, ku saki talakawan nan. In ba ku sake su ba, kun ci amanar su. Don haka makiyaya ne, manoma ne. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan yankuna da muke ciki.
Takbir.
Masha Allah. Allah.
Wato jama'a, kun san abin da ya fi damuna, abin da ya fi ɓata min rai duka a bidiyon nan? Wala wannan kabbaran da suke na ƙarshe. Duk wanda ya tashi ta'addanci sai ya danganta kanshi da addinin Musulunci. Dan Alƙa'ida in ya je ta'addanci ya yi kabbara. Dan Boko Haram in ya je gun ta'addancin shi ya yi kabbara. Dan IS in ya je gun ta'addancin shi ya yi kabbara. Duk wani ɗan ta'adda idan mutum ya tashi ta'addancin sai ya dinga danganta kanshi da addinin Musulunci. Ana zagin addinin mu a koyaushe, ana cewa mu ne 'yan ta'adda. Kuma fa mutanen ɗayan ɓangaren, wallahi wallahi a ƙasa a munafarci sun fi mu ta'addanci. Amma babu inda za su je su yi ta'addanci kaga suna representing addinin su. Su da ke suna so su dinga bata addinin mu, sukan je su yi ta'addanci ma ba addinin mu ɗaya da su ba, amma su dinga kabbara saboda su dinga wawantar da hankalin mutane, suna nuna su ma musulmai ne. Kullun zagin mu ake, musulmai mu ne 'yan ta'adda. To kuma Allah zai kawo ƙarshen ku. Wallahi ka daina wani maganan wai ba a kashe mu, wallahi tallahi ko ba a kashe ku ba kun tsufa. Ko ba a kashe ku ba sai kun tsufa. Allah ya kawo ƙarshen wannan masifa.